To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kalamar sauraron mu, kamar yadda muke gaya muku a koda yaushe a cikin gidan wannan TV namu, muna karɓar baƙi manya-manya na ɓangaren harkar sportin wasan damben gargajiya a faɗin Najeriya. In ba ku manta ba, akwai 'yan damba daban-daban da suke zuwa gidan wannan TV namu, sannan akwai kuma manyan spota wato na ƙasa akan harkar wasan gargajiyar dambe, wanda duk daga garin da suke in suka tako suka zo wannan gidan TV namu, in Allah da za mu karɓe su. To alhamdulillah, yau akwai babban baƙonmu wanda ya ziyarto cikin wannan gidan TV namu. Kafin in ce komai, a babban baƙonmu, ina so ka yi masu saurare sallama su san da wa muke a wannan gidan TV namu.
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni ne Kwamarar Kabiru Jami'a, tsofan vice chairman na Jamus na Kano. Kuma wanda yake ba da gudunmawa akan harkar wannan wasanni na damba a duk faɗin Najeriya baki ɗaya. Wanda duk inda muka ga wasu abubuwa wanda za su kawo na ƙasa a cikin wannan wasa na dambe na al'adunmu na gargajiya, to za mu yi ƙoƙarin duk yadda za a yi mu gyara shi, tunda shi wasa ne wanda ya danganci ɓangarori daban-daban. Duk abin da aka ce ɓangarori daban-daban ne kuwa, akwai ɓangaren can, akwai ɓangaren can. Kamar misali, akwai ɓangaren mu Jamus, akwai ɓangaren Guramada, akwai ɓangaren Kudu. To kaga duk abin da ya zama ɓangare ne guda ɗaya, biyu, har aka ce ya kai uku, to dole wani sa'in za a ɗan riƙa samun wasu 'yan abubuwa wanda ya ɗan zo da saɓanin ra'ayi. To tunda duk gaba ɗaya harkar nan tamu ce gaba ɗaya, kuma tana nishaɗantar da mu, tana nishaɗantar da al'umma, to shine muka ga duk abin da ya shafa gyara a ciki, dole mu ba da gudunmuwar mu da basirar da Allah ya hore mana, mu ba da gudunmuwa domin ai ƙoƙari a gyara, tunda duk gabaki ɗaya mu tsintsiya ne madaurin ki ɗaya. Dambe in ba Gura Maɗa, Jamus ba zai damba ba.
To san kun ji da wanda muke tare a cikin gidan wannan TV namu, Al'ummar Mu TV, kamar yadda kuka sani. To wannan abin da za mu ce da kai, wai wannan karo da bai ka zo gidan wannan TV namu?
To, abin da ya kawo ni gidan wannan TV mai albarka, sakamakon ni in ka duba ma za ka ga na ma daɗe ban yi magana a media da ta shafi kamar layin damba ba, tunda ina da wasu ɓangarori kamar abin da ya shafi siyasa da sauransu da nake magana a media. To wani sa'in abubuwa suka yawa, ni nakan daɗe ban yi magana akan abin da ya shafi damba ba. To amma wannan karan, saboda duk abin da ka ga kana da gudunmuwar da zaka bayar a gyara a cikin harkokin da kuke yi ma junanku, to ya kamata ka zo ka ba da wannan gudunmuwar domin duniya ta gani wasu abubuwan da wani bai sani ba, ka sanar da shi. Kai ma ba mamaki akwai abin da baka sani ba, wani zai iya zuwa ya sanar da kai albarkacin wannan program da ka zo kai, ko kuma albarkacin wannan maganganu da ka zo kai. Saboda ita basira da kake ganin ta, ka haɗa basirar wane da wane, ita ce basira, ba ta ka kai kaɗai ba.
To da farko, masu saurare, kun ji kamar yadda ya furta shi Jamus ne, kuma wannan ɓangare kamar yadda muke da su ɓangare guda uku ne: akwai Jamus, akwai Kudawa, akwai Gurmada. To a wannan fili yanzu, kamar yadda muke batun cewa a gyara, kamar yadda ka faɗa a farko, duk abin da kuke so kuka gani wanda ya kamata ku zo a faɗa a gyara. To akwai wani abu wanda kake tunanin kake so a gyara, ko kuma akwai wani abu wanda kake ganin an yi ba daidai ba kake so a gyara?
Yawwa, ai dama tun da ka ji na yi magana gyara, akwai abin da nake buƙatar a gyara din.
Kamar menene?
A yanzu kamar ni misali, idan ana zama professor a harkar supporter damba, kallon dambe, ai na zama. Saboda wannan harkar na daɗe ina yin ta. Na ga na da.
Suna kallon ka masu saurare.
Na ga na da can baya, na ga na yanzu, na ga na tsakiya, duk ba abin da ban gani ba. Duk abin da yake faruwa a dambe ni na san daga shekara 30 dai kawo yanzu, ko menene a ido na aka yi shi daɗe bakin gwargwado. Sannan kuma kamar abin da nake magana gyara shine, akwai wata dambarwa da take faruwa misali kamar tsakaninmu da Gurama da dama ma niyyar yin magana ba, saboda ina tunanin ayin abu ya faru, in dai har za a yi gyaran, to ba kowa ne dole sai ya zo ya yi magana ba. To duk da an ce an yi gyara a cikin abin, misali ni abin da na ɗauka kamar wani hukunci da na ji Gurama da sun ɗauka akan ɗan damban mu Al'asan, ko kuma akan mu gaba ɗaya Jamus, dan abin ya shafe mu ma gaba ɗaya Jamus, har ma da Kudawan gaba ɗaya. Gurama da sun ɗauki wannan hukunci. To shi wannan hukunci da Gurama da suka ɗauka, abin da yake bani mamaki, na so in yi magana tun a baya, kuma sai na fahimci cewa su Gurama da sun fito da kansu sun ce ai wannan hukunci da suka ɗauka sun janye shi. To amma abin da zai bani mamaki, janye hukuncin menene janye hukuncin? Yayin da abin ya faru, su Gurama da wani hukunci suka yi? Menene abubuwan da suka aiwatar wanda ya zama hukunci? Sannan da suka janye kuma, me suka yi wanda ya zama sun janye hukuncin? Ai idan na ce na ɗau hukunci, in fito da baki in ce na janye hukunci, ai ba shine janye hukunci ba. Dalilan da na ɗauka na dokokin da na sa na yin hukunci, Idan har na janye hukunci, to zan zo in janye waɗannan dokokin a aikace, ba a baki ba. Misali, yanzu misali zan baka. Kamar yanzu misali, lokacin da abin ya faru, ai Guramaɗa sun ebe 'yan damban su daga Kano ko? Suka ebe 'yan damban su daga Kano. Da suka ebe 'yan damban su daga Kano, daga baya kuma suka ce sun haramta Al'asan dambe na shekara 1 da Guramaɗa ko? To saboda haka sai daga baya mu kuma muka ce to mu kuma in dai Guramaɗa sun ɗauki wannan hukuncin, mu ma mun haramta wa duk wani ɗan damban mu na Jamus damba da Guramaɗa har na tsawon wannan lokacin da suka ɗauka. In kwana 1 ne, in kwana 2 ne, in ma shekara 10, in ma 100 ne, mu ma da dan wannan adadin da suka ɗauka, mu ma mun haramta duk wani ɗan damban mu damba da Guramaɗa, misali kenan. Sakamakon sun yi abu a fusace, mu ma sai muka zo muka yi abin a fusace. To daga baya sai suka ce sun janye. To alhamdulillah, dama haka ake so, saboda wannan harkar damban ta haɗa mu zumunci da mutane daban-daban da jihohi daban-daban, kaza kaza, ta haɗa mu zumunci, alhamdulillah. To amma da suka janye hukuncin, me yasa 'yan damban da suke zaune a Kano suke damba a Kano ba su dawo ba? Sannan bayan wannan, in sun janye hukunci na farko, 'yan damban nan ba su dawo ba. Kuma tun da aka yi wannan, aka samu wannan matsalar ne suka ce sun janye wannan hukuncin, ni har yanzu ban ga wani ɗan damban Guramaɗa da ya damba da Al'asan ba. Kaga idan an janye wannan hukuncin da Guramaɗa suka yi, to ya kamata a ce 'yan damban su, ai Kano ita ce jami'ar dambe. Ko maganar jami'ar damba da ake faɗa a Kano ba fa ƙarya ba ce, jami'ar damba ne. Kuma waye jami'ar damban ma an ka koma, in gaskiya za mu faɗa tsakani da Allah, Ɗan Liti shine jami'ar damban.
Saboda me kace haka?
Abin da yasa na ce Ɗan Liti shine jami'ar dambe, musamman barin da ya mana abu ɗaya, kar mu yaudari kanmu. Wallahi wallahi, ka ji rantsuwa na yi, idan ba dan Ɗan Liti ba, duk ƙungiyoyin damban da suke Najeriya, ina muku fatan alheri. Kuma wallahi ni na san, saboda na shiga ƙungiyar damba, na san me yake faruwa a ƙungiyar dambe, na san wahalar ƙungiyar damba. Duk ƙungiyar damban da take Najeriya, na san jarumi wanda ba jarumi ba wallahi baya iya ƙungiyar damba. Duk jarumai ne, kuma ina muku fatan alheri. Amma kowane ɗan adam da irin basirar da Allah ya masa, kuma dole ka ƙyale shi akan wannan basirar tasa. Ɗan Liti, abin da ya sa ka ji na faɗa ma cewar shine jami'a, ba dan Ɗan Liti ba, da yanzu ni ina tunanin damba ma a Najeriya ba mamaki an daina shi. Saboda mun yi lokacin da damba sai da ya zama wallahi sai ƙarfe 6:30 dan damba zai fito gidan damba, ai damba ɗaya, dan damba ɗaya ma ba mai kyau ba, ka ji supporter suna kai wannan ne, wannan ne damba, ai Allah wadan damba, ana Allah wadan damba. Amma Ɗan Liti wallahi sai ya fito ya jajirce ya gyara dambe. Kai duk wasu sabon dokoki da suka zo a damba a zamanance ma, majority, ban ce ma duba, a kaso 10 wallahi kaso 7 Ɗan Liti shi ya kawo su, shi ya gyara su. A ina yake zuwa yake samu wannan basirorin nasa? Ina yake zuwa yake samu wannan basirorin? Mu dai ba mu sani ba, sai dai mu gan shi da doka ta sa ta kashin kansa ya zo, kuma wanda ta yi daidai da abin da ake buƙata. To kaga wannan dalilin. Sannan bayan wannan, ka gane sauran yan damba da suke tashe a wasu gurare. Yanzu bari ma misali da dan damban Guramaɗa. Ai garkuwa ya garkuwancin da ya jima yana damba a Oge ne, amma duniya bata san Garkuwa sosai ba sai da Ɗan Liti ya je Oge. Ga ai sa Hassan maza mai gidansa, duk abokanan mu ne, sun san mu, mun san su, duk abin da ake mun sani, ba inda ba ma zuwa mu kalli damban nan. Garkuwa bai zama duniya ta san shi ba sai da Ɗan Liti ya je Oge ya ɗauko Garkuwa, ya kawo Garkuwa jihar Kano, jami'ar dambe, da shi kansa Ɗan Litin shi kansa jami'a, ya zo ajiye Garkuwa a Kano. Sannan daga nan ko ina duniya ta san Garkuwa, ta san waye Garkuwan Cindo. Kuma duk bajintar da Garkuwa ya majoratin ta gabaki ɗaya a jihar Kano ne. Duk wani tinkafo da Guramaɗa zai cewa Garkuwa ya ɗauki mota ɗaya, biyu, uku, kaza kaza, duk majority a jihar Kano ne. Saboda haka Ɗan Liti, kuma ina so in gaya muku wani abu ɗaya, wallahi Musbahu, Ɗan Liti bai san zan zo wannan gidan TV naku mai albarka ne wannan hira ba, wallahi wallahi bai sani ba. Amma ni ina faɗan gaskiya ne akan kuma kowa, kuma duk wanda ya san al'ada ta sani in dai akan gaskiya ne ni ko akan waye zan faɗa. Kuma Ɗan Liti ni da har rigingimu mun yi da Ɗan Liti, amma daga baya muka zo Allah daidaita mu, muka zauna Allah daidaita mu da shi. Dan haka duk abin da Ɗan Liti na laifi, ina cikin wanda nake fitowa faɗa masa. Amma mu yi wa Ɗan Liti uzuri, domin Ɗan Liti wallahi ya gyara al'adun damben gargajiyar Najeriya, ya ba da gudunmuwa 100%. Da haka idan wannan matsalar ta faru, ba Ɗan Liti ya kamata ku yi hukunci ba. Yanzu misali da kuka ebe yan damben ku a Kano, inda kuka ebe yan damben ku a Kano, me yasa lokacin da Ɗan Liti ya dinga ɗebo yan damben ku yana kawo su Kano suna samun nasara? Ai ya kamata ku yi tunani da wannan abin.
Honorable, bari dan shigo wannan magana taka. Baka ganin kamar masu da suka ebe yan damban su, misali, in ma faɗar haka ne su suka ebe sun, in kamar da suka ebe ku ɓangaren Jamus, kamar ba taimaka muku suka ba saboda irin baƙauya da aka ga Gurma da suna baku?
Bakar wuya da Gurma da suke wasuwa?
Eh, suke ba Jamus ɗin ma.
A ai tun da aka halicci dambe, ina gaya maka, ba wanda ya taɓa ba Jamus bakar wuya. Idan ka ba Jamus bakar wuya guda ɗaya, sai mun baka biya.
Tun da aka halicci damba Jamus ce, tun farkon damba Jamus ce a sama, kuma ina mai tabbatar maka har yanzu Jamus ce a sama.
Wannan kar ka manta.
Dakata da Allah musu wa ina kuma kyautata zaton har a ƙare dambe. Har a ƙare dambe Jamus ce a sama. Waye yake ba mu wahala? Ga yamu wanda yake ba mu wahala wanda
Kar ka manta cewa fa a nan inda kake takama da jami'ar taka aka ce jihar Kano, akwai lokacin da yawa wanda su gurma ɗin nan an ga kamar baki ne wanda za su shigo su zo su doke ka, su doke gasa, su ci motoci, su fita a jihar taka, kana ji kana kallo baya da zaka yi. Akwai lokacin kuma da aka ce za su sa ku fita, wani wasu su manta babura, wasu su manta takalmansu a masallaci da yawa da irin wannan an ce ta faru. Duk ka manta da wannan abin da ake faɗa?
Muƙaddara da an yi a gabana aka yi. Misali in gurama da suka samu kyauta ɗaya, za mu samu biyu. Misali kuma in ka ɗauko tarihin damban, akwai fa lokacin da su kansu guramaɗa a tarihin da muka koma baya an yi ɗan damba kamar Mamma. Abu na farko da zan tambaye ka, ba na amsa, an yi ɗan damban da ya fi Mamma?
A su masu saurare ai za mu za a
To masu saurare su ba mu amsa a gaba, sai in dawo za mu ji amsa. In an yi ɗan damban da ya kai Mamman, Mamman da shi ake kirari da shugaban ƙasa na masu yaƙin damba, kuma ni har yanzu ban taɓa jin wani na biyu da aka ce shi ma yayi shugaban ƙasa ba. Tunda Mamman ya zama shugaban ƙasa har Allah ya karɓi rayuwar Mamman, ban taɓa jin wani shugaban ƙasa na masu yaƙin damba ba. To magana shugaban ƙasa kuma aka ce shugaban ƙasa ba sama da shugaban ƙasa, sai mu ajiye wannan. Kaga kenan Jamus ita ce a saman kowa. Sannan duk in ka duba misali yanzu irin wannan abin da Al'asan yayi wa Gura Mada, mun yadda Al'asan yayi laifi din, mu je yayi laifi, mun yadda, kuma kuskure na iya zuwa.
Ba ku yadda ya laifin ma, na ji ai kana
Ai mu je yayi laifin, mun masa yayi laifi. Ai duk mutumin da aka yi masa laifi shikenan sai ka ƙyale shi a masa laifi. To amma da aka yi masa laifin, mu yanzu irin wayannan za mu lissafa ma abin da aka yi mana irin wayannan, wallahi sun fi 15.
Masu saurare ba za su ce cewa kamar har yanzu a lafazin bakin ka kamar baka yadda an yi laifin ba.
A'a, ni na yadda, in ma ba a yi ba mun bar musu an yi. Ai sun Gura ma da ai yan uwanmu ne kuma kasan mu suke, in ma ba a yi ba mun bar musu an yi, mukaddara ma an yi laifin. Amma ina
Misali ka ce kasan ku ne, yaran ku ne, aka suka zama kasan ku suka zama
To dama in baka manta ba ina a cikin mu suke, kuma komai da bazar mu suke rawa.
To baka ganin cewa a inda ake faɗa da suka shigo cikin ku gani suke ba za ku iya yaƙin ba, suka shigo suke taimaka muku?
Kuma mu muke koya musu damben Ba za su iya yaƙi ba.
Ba za ku iya yaƙin ba.
Ba za mu iya Ai dai ka ce ba za su iya yaƙi ba, amma maganar Jamus ba su iya yaƙi ba.
Suka shigo suke agaza Jamus.
To mu da muke da shugaban ƙasa a ce ba za mu iya yaƙi ba? Ai maganar ba za mu iya yaƙi.
Ai aga shugaban ƙasa an ce ba ya yi sai ya haɗa da gwamnoni da ministoci da waye da waye da waye, sannan shugaban ƙasa zai iya gudanar da mulki.
To yanzu a garin nan, to ina zuwa. To Ba za mu iya yaƙi ba.
Haka ne?
A baya ba ban sani kurna mota no aka kawo masa nan baya baya, ba ban sani kurna mota no aka kawo masa ya kare. In ba za mu yaƙi ba, ka tambayi gurin ma da sun sani. In ba za mu yaƙi ba sun sani, in za mu iya amma ba za mu iya ba. Kuma gurin ma da ba su da abokanan yaƙin da ya wuce Jamawa. Ka gane abin da nake nufi? To amma mu irin wannan matsalolin an mana su ba zai irgo. Barin baka wani misali, dan takaitaccen misali. Akwai wani yaro ana ce mai Shagon Tupac. A nan gidan damban namu a Duba da Sakwaya, dan Alin ba ta isakka, bayan sun yi damba an raba su, ya juya zai tafi, da dan Ali ya biyo shi ya masa wata sumarwa, wallahi an fi minti 30 ba a samu ran yaron nan ba a irin wannan cin amana. Amma ba abin da aka yi, babu wata doka da muka ce za mu ɗauka, saboda mun riga mun san damba ne. In an ɗan yi maganganu tsakaninmu da supporter, tun da duk ɗaya muke, an tashi duk zuwa za mu yi haɗe, yan damba zuwa za su yi.
Kana so ka gaya wa masu saurare naku aka bige, ba ku damu da ku ɗauki doka ba saboda ana wasan, haka ne?
Kwarai da gaske.
To baka ganin cewa ku ba ku damu da naku ba ne ba, shi yasa su sun damu da nasu? Ai kana ganin ba laifi ba ne dan sun bi kadin nasu ko yaya?
Ai ba ba maganar rashin damuwa ba ne. Idan ka duba zaka, in ka duba tarihin dan ba za ka ga, bari akwai misali yanzu, bari baka misali. Akwai lokacin da a Lagos Ijora, ni ina Lagos aka yi abin, Kudawa ne ina jin suka haɗa baki suka ce Mamman inda zai shigo gidan nan ba ma su kalli damba ba. Amma me ya faru? Mamman da ya ji labarin, da suka ji labarin Mamman ya tafo, suka fara fita a gidan Mamman. Da Mamman ya zo ƙofar gidan Mamman ya tare, duk wanda Mamman ya sa hannu a cikin supporter Kudawa nan ba da kowa faɗuwa yake yi. Amma wannan abin duk an yi shi haka, aka yi wannan abin, aka ba da haƙuri, aka yi kaza, aka yi kaza, ya wuce. To irin wannan rigingimu a dan bayan an jima ana yin sa. Kuma ni abin da nake so in wayar da mutanenmu daga Gurama da har Jamawa har Kudawa gabaki ɗaya, duk tsintsiya muke ɗaurin mu ɗaya. Duk wasan nan in ba wani ba wani ba wani, wasan ba zai yi ba. Amma su gane kada laifin wani ya riƙa shafar wani. Idan dan liti ba shi tura dan dambe ya ce ka je kai abu kaza ba misali, ka gane, an yi fa zamanin da mu da kanmu muke cewa ɗan liti baya ƙaunar mu mu Jamawa. Duk an yi wannan zamanin, kuma da idan ku an yi dama haka wasa yake. Lokacin da wasa juya muku ba sai kuwa kamar wani a gidan, a nan gidan damban bakon shagon 'yan sanda suna final da garkuwancin da ya sumar da garkuwancin da ɗan liti yana busa, ya rungumi garkuwancin da ya riƙe shi. Kuma a damban ƙarshe bagon 'yan sanda aka buge, ba mu haƙura ba. To duk irin wayannan abubuwan kaga ba mu zo mun ce wa ɗan liti kaza kaza ba, mun san wasa ne. Yayin ni fa na san harkar wasa, yayin da kake cikin Filin wasa kana iya rikicewa ma kai wani abin da ba shi kai niyya ba, sai daga baya ma an gaya maka dinga tunanin ya ma aka kai wannan abin. Duk wanda ya san wasa ya san wannan. Saboda haka da Allah mu riƙa kai zuciyar mu nesa. Kuma wannan magana da kuke cewa kun janye, mu har yanzu, ni dai har yanzu a madadina na jamawa ban yadda kun janye wannan dokar ba, tunda ban ga gura ma ku sun dawo gidan Dan Liti sun ci gaba da damba, an ci gaba da wasa irin da ai ba su da jami'a ba. To tunda gura ma ku ba su da jami'a ba, kaga ba ku janye ba kenan.
Ba ka ganin sun dan sarara muku ne saboda wuyar da suke dan baku, kamar yadda na gaya ma baya?
Wai ni Wai wani sararawa ne? Mu yanzu Jamus, ai mu Jamus ba a kure mu a yaƙi. Maganar kurewa, wala ba a kure mu a yaƙi.
Ai yanzu an ce tun da aka ce gurma da ba sa gidan, kamar ku jamawa, wani zuma za ga an ce wasu ma ba sa tuɓewa da wuri, amma yanzu an ce tun ƙarfe 4 za ga jama'a duk sun tuɓe, maimakon sun ga gurma da ba sa gidan.
To In dai sun janye, su dawo da yan damban su, mu ci gaba da fafatawa. Mu abin da muke buƙata kenan. Ai mu dan ma ba ganin gura ma ba, kuda sun riga sun kare fa. Su kuda dama ba maganar su ake ba, sun riga sun kare.
Ban gane kudawa sun gane ba.
Kudawa
Kana nufin yanzu kudawa ba za ka za su akan layi ba?
Kudawa maleji ne ai, su sun riga sun kare wa'annan. Saboda haka muna musu fatan alkhairi ma.
Kudawa fa suna jin gaba.
Su ji ni mana, ai sun san da na san
To abu na kusa da na ƙarshe, mu ajiye wani point guda ɗaya. Dawowar shigowar gurmaɗa a cikin ku, tsakanin ku da gurmaɗa, suwaye suka taimaka wasu?
A ina kenan?
Lokacin da su gurmaɗa kuke tare da su kafin ku rabu, tsakanin ku da su, suwaye suka taimaka wasu?
Eh, muke haɗe da. Mu muka taimaka musu ai. Ka san dalili?
Me ya hujjar ka ta cewa ku ka taimaka musu?
Hujja ta Ni innan ni Kabiru Jami'a, ni ma in baka manta ba, kai a gaban ka an yi a nan gidan damban dan mu taimaka gura maɗa, mu ƙara musu ƙarfi. Ana taɓa koma gura maɗa, kuma lokacin da na koma gura maɗa, jamawa suka ce san ba su yadda ba. Ɗan Liti, saboda tsabar ma a ƙara gura maɗa ƙarfi, da kansa Ɗan Liti ya ce wallahi in suna so in dawo Jamus, su jama'a sai sun sauke kuɗi ₦500,000.
Ka taɓa komawa gurmaɗa?
Ta.
An yi haka in ban manta ba, amma da yawa kuma mutane suke cewa baƙan wuyar da suke baka ce ta sa ka ce bari ka koma cikin su.
Ta. Wallahi gura maɗa gani muka kawai suna tangal-tangal a Kano, shine muka yi musu wannan abin dan mu ɗauke musu kewa. Ai na je na yi zaman gura maɗa na tsawon wajen wata 4 zuwa wata 5, kuma sun san ni na Darasin da na koya gura maɗa kawai, ni abin da na sani, gura maɗa sun riga sun canja.
To wannan darasi ka koyo?
In wasu ne suke canja musu tsari, gura maɗa ai da duk irin wannan matsalolin ba su san su zama musu matsala har su ta su bata te tana so te tana so te ta affecting har sai ta haɗe ko ina ba. Wannan yanzu matsalar da aka samu ta al'asa da ta haɗe Najeriya gaba ɗaya. Ni fa ina Lagos abin ya faru, amma yanda ka san a Lagos aka yi abin haka ko ina ake wannan zancen kaza kaza kaza.
To baka ganin cewa su kamar suna hoɓɓasa ne akan yaransu da 'ya'yansu, shi yasa har ya kawo haka?
Ai misali, ni abin da nake so kai fa kai magana yanzu kace da a haɗa ma muke da Jamus da gura maɗa ko?
Wanda suka ce sun shigo su a lokacin da aka ce kuna tare, wanda kuka ga cewa kamar yaƙin zai fi ƙarfin ku da ku da kudawa, kuka nemi su shigo, aka ce a wancan lokacin ba su kawo muku agaji. Ka san aka ce ku ne kuka shiga ko su ne suka shigo cikin ku? Kace mana su ne suka shigo To duk wanda aka gayyata ko ya zo cikin, a ce ni ne nan in ce na gayyaci wane ya zo, to fa na gayyato shi ya zo ya agaza mun ne.
Su suka shigo cikin mu.
Inda ku kuka je kuma kun je ku taimaka masa, amma a farcin ku kuna cewa ku ne kuka gayyace su.
Yanzu ni da na taso na zo wannan gidan TV na ku mai albarka, ni ai ni ka taimaka. Sakamakon me? Sakamakon na zo na yaɗa manufata a duniya, wani abin da wasu ba su sani ba ma na sanar da su. Ka fahimce ni ko?
Haka ne.
Ka ga ni ka taimaka kenan. Duk mutumin da ka kirawo shi ka ce ya zo har gidanka, to a ka'ida fa ka taimake shi ne. Amma gura ma da mu muka taimake su, kuma har gobe mu gura ma da yan uwanmu ne, ba za mu daina taimakon su ba. Amma idan an shiga filin daga, ba za mu daina gabzar su ba kuma.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji mu da shi Kabir Jami'a a wannan lokaci, to mun turo muku wannan tambayar masu kallo, wa tsakanin Jamus da Gurma da suwa suka taimaka wasu a lokacin suna tare? Kan ku manta muna tare da shi a cikin wannan gidan TV, inda yiwa wani lokaci za ku ƙara ganin sa cikin gidan wannan TV insha Allah.
Kuma a A ƙarshe, ina so da Allah in yi kira ga ƙungiyoyin damba na Najeriya, da Allah ku haɗa kanku kamar yadda mu supporter muke haɗa kanmu.
Na'am.
Idan matsala ta samu ɗan uwanku, da Allah ku tsaya ku nutsu, ku duba ku ga menene matsalan nan, daga ina ta fara, sannan daga ina za ta kare, ku ƙoƙarin daƙile ta. Kada matsala ta samu dan uwa ta faru a gurin da ɗan uwanku yake, sannan ku kuma ku mai da abin kamar wani siyasa. Ku daina shigo da siyasa cikin abin. In matsala ta samu dan uwanku, ku yi ƙoƙarin yadda za ku yi ku gyara ta. Yanzu kamar misali da matsalar da ta faru a jihar Kano, to ku sauran ƙungiyoyin dambe ya za a yi ku binciki mai matsalar nan don ku gyara ta, a daƙile ta katte ta hayayyafa. Wannan shine shawara da nake so na baku. Mu ma kuma supporter, a ƙarshe ina so in ba mu shawara da Allah da Annabi mu sake so junan mu, saboda ni wallahi a wannan harkar damban da kuke gani akwai mutanen da muka haɗa hulɗar arziki sosai da su, mun kuma mori juna ni da su. Da haka wannan harkar tamu ba harka ce ta wasa ba. Da Allah mu ci gaba da yin zumunci kamar yadda ya kamata.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa a cikin gidan wannan TV namu mai albarka. Kamar yadda muke ƙara gaya muku, ga duk wanda yake so ya faɗi ra'ayinsa ko ɓangaren addini, Wanda zai zo ya faɗakar da al'umma, ƙofa buɗe take wannan gidan TV namu. In Allah da zai zo wannan gidan TV ya gaya mana lokacin da zai zo, mu bashi time wanda zai zo, in Allah da ya isar da sakonsa a koda yaushe. Kar ku manta ku ci gaba da biyo mu insha Allah. Mun gode, mun gode. Allah mai da kai gida lafiya.